Al'umma masu sha'awar kallon shirye-shiryen Hausa a ko'ina a sassa daban-daban na duniya. A yanzu haka tashar talabijin ta Kaftan TV Hausa, birnin tarayyar Nigeria Abuja, ta ci gaba da yada shirye-shiryenta masu ilimantarwa, faɗakarwa da ƙayatarwa ya zuwa labaru da al'amuran yau da kullum akan decoder Star Time DDT 142 da kuma DTH 144. Tashar talabijin ta Kaftan TV Hausa, birnin tarayya Abuja, tana maraba da dukkanin tallace-tallacen hajojinku, sanarwar bukukuwa, ɗaurin aure da sauran tarika. Domin neman ƙarin bayani ana iya tuntuɓar tashar ta Kaftan TV Hausa da ke Floti mai lamba 32 Ibrahim Gambari Crescent, kan titin Aminu Sale Crescent, Katampe Extension, Abuja, ko a buga wayar tarho 07037280012. Kaftan TV Hausa, gamsuwarku shine farin cikinmu.
Hausawa kan ce abu na gari farin jinin al'umma. A yanzu haka gagarumar tashar talabijin ta Kaftan TV ta fara yada shirye-shiryenta da harshen Hausa masu ilmantarwa, faɗakarwa, nishaɗantarwa da ƙayatarwa, waɗanda suka ƙunshi ingantattun labaru da rahotanni da harkokin siyasa, tarihi da al'adunmu, sana'o'i, fina-finan Hausa da waƙoƙinmu na gargajiya. Haka zalika da shirye-shirye na musamman domin mata da matasa da ƙananan yara. Tashar Kaftan TV za ta riƙa yada shirye-shiryen nata zuwa ko'ina a faɗin duniya tare da ƙwararrun ma'aikata da ingantattun kayan aiki na zamani. A kan tashar tauraron ɗan Adam ta Star Times a channel DTT 142 da DTH 414. Ina 'yan uwa ma abota shirye-shiryen Hausa, tashar talabijin ta Kaftan TV ta yunƙuro da ƙarfinta domin gamsar da ku. Tashar Kaftan TV, sabuwar duniya.
To madalla masu kallon, barkanmu da dawowa da cikin shirin jaridun wanda yake zamu kai tsaye daga nan gidan talabijin na Kaftan Hausa daga nan ban birnin tarayya Abuja. Idan kuna biye da mu, kun ji da makaranta muku kanun labaran. A yanzu kuma za mu shiga zagaye na biyu, wato a tattauna da bako, daga bisani kuma shiga zagaye na ƙarshe, wato ɗaukan kiraye kirayen ku. Umar, barkanmu da dawowa.
To barkanmu da dawowa.
Yawwa.
To a yau mun karɓi mutumin naku wanda za a ce dai ba bako ba ne ba a cikin shirin namu na yau, wato Alhaji Faruk Ahmad Gusau, wato wanda aka fi sani da Shettima Rijiya, wanda kuma shine mai magana da yawon ɗan takarar gwamnan jihar Zamfara a ƙarƙashin inuwar jam'iyyar adawa ta PDP, wanda har yanzu ma dai jam'iyyar tana cikin wato tirka-tirka a jihar. A ranka daɗe, barka da shigowa. Alaikum salam. To Abdul Fatah.
Na'am, akwai fara labarai da yawa. Shatima Rijiya, bari mu ɗauki wato labarin ta batun turka-turka da ake samu na batun wato gwamnan babban bankin Najeriya da kuma ita majalisar tarayya, wanda shi gwamnan babban bankin Najeriya yana ta ikirarin cewar ai shugaban kasa Muhammadu Buhari ya tsaya musu dangane da batun canza kuɗin nan, takaita cire kuɗi na cewar a rana kawai abin da za a iya da maka ka cira shi ne ₦20,000. Ita majalisa ta tsaida mata, ta ja mata birki akan wannan, ita kuma ta ce ba gudu ba ja da baya. Don haka ma take cewa lalle babban bankin gwamnan babban bankin Najeriya ya hallara wato a gabanta a ranar Alhamis mai zuwa. Ya kalli al'amarin, musamman ma kasancewar ka daga jam'iyyar adawa?
To, a'udhu billahi minash shaitanir rajim. Bismillahir rahmanir rahim. Duka godiya ta tabbata ga Allah madaukakin sarki, mai kowa mai komi. Tsira da amincin Allah su tabbata ga Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. To alhamdulillahi, ita majalisa ta tarayya ni da kuma shi ɓangaren shugaban kasa da ɓangaren shari'a su ne organ na kasa. Ni abin da na ɗauka dai, galibi dai abubuwa dai dole su taɓarɓare haka saboda ainihin hadanci ya shiga cikin tahiyar. Da za su tsaya su yi aiki da kansu da kuma irin abubuwan da ake kai musu dunkule su tabbatar da shi, wannan da ya shahe su ne, ko akwai kila tuhuma, akwai abubuwan da suke samu abin da baka ga ya cancanta ba, su ce sun yadda sun yi ruwa tsaki, sun ba shugaban kasa goyon baya akan wannan abu. To ta haka aka rena su. Wannan reni su suka ja kansu. Da za su kama kansu sun yarda su hukuma ce wadda ta uku Najeriya, ɓangaren shari'a, ɓangaren executive, ɓangaren kuma majalisa. Da sun kiyaye kansu tun farkon shugabancin ƙasar nan tun daga 2015 har zuwa 2023 wadda za ta kai ƙarshen majalisar su, da sun kiyaye kansu, da in sun yi magana sun kai huruci ko suka yi wani kururuwa, za a ɗauki su jewa da gaske suke iya wannan abubuwa.
Amma abin da tahiya je kana yi ka ne su ta majalisa din kawai 'yan anshin shata ne na ɓangaren shugaban kasa. Sannan kuma dole shi babban gwamnan banki, kila akwai wani abu da muka tuhuma tsakanin su da majalisar tun harko na rashin gaskiya da suka aiwatar, har ya na su har ya huɗu wannan magana. Don shi ba shugaban kasa ba ne, bai kamata ya yi magana da muryar shugaban kasa ba. Don shugaban kasa ce ya tsaya mashi, wannan sirri ne tsakanin su can, ya kamata ya bar wajen lafazi ya sassauta. Amma in akwai rini, kaga kana ganin mutum ne wanda ka iya hana ka abu kuma bai hana ka ba, ko akwai wani laifi tsakanin ku da shi, ko kuma na ɓangaren da Allahu alam sun kasan tsakanin su.
To amma kana jin ba su iya hanawa kenan, ina fahimta.
A to ni labarin da shafa labari shi ne zan ɗauka, ba su iya hana shi, saboda ta'asar da aka yi aka tura musu abin da bai cancanta ba daga fadar shugaban kasa, su bar shi ya wuce. Ba a yi saboda wa'a tun da majalisa ce ta gwamnatin jiha ko ta gwamnatin tarayya, muna goyon baya duk abin da ɓanna da rashin ɓanna za mu goyon baya. Ni abin da muke fahimta ga ƙasar nan, mun dai wata ta gari wadda nan gaba canjin wannan majalisa da za a samu, kada a samu majalisar da ta zama 'yan amshin sata irin wagga da aka yi shekara 8, don ban musamman amfanin su ba, illa dai kowane su ƙoƙari ya kai a wurin tuhuma ma za ka ji ana tuhuma cewa an yi ayyuka na constituency project, ka ji EFCC tana zargin arewacin maka kaza da kaza, ka ji abubuwa da waɗanda an ka ce a je a yi matalaka. To kila wannan ɓannar da suka yi kila ita ce ke sa in sun ga gaskiya su take su kasa wani abu, ko wanda dai ya san laihin da aka gare shi, shi yasa aka gudu. Yanzu ka gani nan ban riƙa koyi ban da wani mukami na game da zaktin nake koko kaza, dan siyasa nake da adawa, kuma mai adawa tun shekara 2019 a jihar Zamfara muke adawa da gwamnati, ko har yanzu mu fasa ba. To dole mu faɗi abin da an na hakika ne, don ba ma tsoron faɗin gaskiya, ba mu tsoron abin da ya wakana ko ga kowa magana gaskiya ta faɗa za mu faɗi. To kaga su ku majalisa tun da kaga suna haka, to akwai rauni. Da haka wani haru mu ba su canza lalura su ba, mu tsaya mu goyi bayan su mu ce suna iya. Wato ka ce bai yiwa ko ka ce ko yana yiwa, tsaya tsakiya. In ya yiwu kila sun canza, in bai yiwu ba dama gidan da suka
To tun da ka kawo wannan batun adawa din, mutane ma sun yi mamakin kasancewar ka waje, babu ba ka cikin waɗanda aka kama a wannan gangami da kuka yi.
To
Ya me ya faru?
Ya Al'amarin ya faru.
To ai ma ai ni na san ma a kama ni.
To wajen ne
Tun da ba ni wajen, to da wanda an wajen da abin ga, wato rashin sanin Allah ne ke kawo irin waɗannan abubuwa, wanda mutum ne da baka iya ma kanka hukunci kai kanka sai abin da Allah ya ma. Irin shugabanci da ake rashin yi na adalci da tahiyar da mulki shi ya samu a jihar Zamfara tun daga 1999 zuwa yanzu, shugabanci ne Zamfara bata samu leadership ba. Dalili kuwa, duk abin da ya taso na Zamfara an maida abu kawai in mun shiga gwamnati mun zan babu yadda za a yi da mu. To shi ka kawo ya sa shi mai girma gwamna ya bar jam'iyyar PDP ya faɗa APC, saboda uwayen gida ne can sun ka haɗu. To alhamdulillah, ga wanga karo mun tattara su wuri guda, da ubangidan nasu da ke cewa ubangidan nasu shine Yariman Bakura, da kuma su yaran na Yariman Bakura suna wurin guda. Allah zai hukunci a kansu. In sun yi abin da ya daidai zai hukunci kansu, in ba su yi daidai ba Allah zai sauya mana kila abin da
Amma me kwarin gwiwa cewa ka ce a ubangida da yaran gida duk manyan 'yan siyasan suna APC?
To ai shi ne magana yara jam'iyyar PDP ko da ta taso da aka yi zaɓe a jihar Zamfara lokacin kantoma ne. Ka san wannan lokaci ana zaɓen ƙananan hukumomi direct tun daga ƙasa har sama, don federal government ke kula da shi. To a lokacin mun ci local government guda 9 cikin 14. To lokacin shi kantoma ya yi gunu-gunu, lokacin JB Yakubu ya murɗe ya cire ya hincike local government biyu, don ɗaya yana da wani DG nashi shine Yariman Bakura.
A wancan
A wannan lokaci yan ya ci zaɓe ya kafa shi gwamna ya abin ga yana ma cikin aiki ya ce ya ritaya. To wannan abun tun daga nan Zamfara ta samu kunci, ta samu kanta cikin wannan hali. Aka zo aka yi zaɓen ƙananan hukumomi, aka maishe mu bakwai bakwai, kaga 14 kenan. Sannan aka yi zaɓen majalisar tarayya da majalisar jihohi, muka ci state assembly Muka ci majalisa ta tarayya. Duk wannan lokaci sannan ana abu guda. Abin babban bakin ciki, ɗaukar zaɓe a mayan jihohi. Da yanzu a ce ƙananan hukumomi zaɓe aina ta ƙasa ka yi kawai da ake yi na Abuja, da za ka tabbatar cewa akwai jam'iyyar PDP a jihar Zamfara. To shi yasa to da an zo zaɓe, su mutanen mu sai a ce yau an yi zaɓen ƙananan hukumomi, Zamfara PDP duk ta faɗi. To sai aka yi ta raunana zukatan mutane. Amma yanzu sai an ka hazzuka su, zuwan mai girma dan takarar gwamna da Dauda Lawal sai ya ƙara ma mutane azuma da kuma halin da ƙasa take ciki. Wannan ƙasa ta shiga wani hali na halin babu tsaro, babu wasu abubuwa more rayuwa da duk waloli da bala'i da masifofi, sai addu'a dai kawai. Kaga wannan abu.
Shatima Rijiya, ina raɗe da ake cewa an kai muku hari a kuna zargin ita gwamnatin jihar ta kai hari akan ɗan takararku a jihar Zamfara. Wannan labari akwai kamshin gaskiya ciki, kuma ya abin ya faru?
To alhamdulillahi, abin da muka zato dai ya abin da muka gani, duk hukumar da aka kai a jihar Zamfara, in an ce jami'an tsaro a irin 'yan sanda, suna da kwamishinan 'yan sanda, shi ne ke control na jiha na 'yan sanda. Akwai AIG wanda ke kula da zone ɗin Sokoto da Zamfara da Kebbi. Akwai kuma DIG wanda kuma ke control ɗin na wani zone gaba da yaka. To akwai kuma IG. To sai ga mu abin da muka fahimta a jihar Zamfara, ko da muke ganin tuhumar da ke ƙara ƙarfi a jami'an tsaro, kwamishinan 'yan sanda lokacin da ya zo shi wannan mudan Niger, muna zaton ya zo da gaskiya da amana da kuma aiki tukuru wanda zai kare haƙoƙan kowa da kowa, wanda babu gwamnati babu talaka. To alhamdulahi muna ta tahiya da shi. Yanzu tuhumar da muke yi, wannan kame-kame da ake yi da kai mana farmaki, muna cikin taro sai a turo wata hukuma wai mai kula da makamai, wai an ko menene, wai ita ke kula da yadda aka sarrafa makamai. Kuma gwamnatin jiha ta yi ta ne ashe wai don mu 'yan jam'iyyar PDP. To wannan abu sai muka ga shi kwamishina da shi ake amfani a je a kamo mutum. Kuma abinda duk za ka yi, Allah ya fi ka sani, kuma haƙƙi ne na al'umma aka baka. Kuma muka dawo aka kai, ana yawan kai ƙara, sai a ɗauki ƙara ɗan jam'iyyar PDP kan billboard, an ɗauki ɗayan jam'iyya da shi Ikira Aliyu da mai riga da wane ne da shi rep, senators, har rep ɗin ma duk waɗanda ka takara buƙatar ana buƙatar, har ni ban zaton cewa ban cikin wanda za a kama. To alhamdulillahi, su alƙalai masu rawani waɗanda sun ka san meye hukunci, menene abin da an ka ce alƙali abu uku ne kai ne. Alƙalin da ya kasa yin adalci, bai yi gaskiya ba, shine falan wannan ya kuma ba azan Allah wa ulaka humul fasiqun hum zalimun. To sai muka yi mamaki, mutanen da sun kasan Allah su za a tai a faɗa musu ƙarya, a kai ƙaran mutum kan ƙarya kan billboard. Ga bandits sun ishe mu a jihar Zamfara. Kiyasi waɗanda aka kashe da waɗanda an ka anshi kuɗin fansa, Allahu alam na abubuwan da. Amma Zamfara ba a taɓa tafka asara ba cikin shekarar nan 4 zuwa yanzu, an tafka asarar wadda ba ta ke da yawa. Sai aka bar magana bandit, sai aka dawo mu muka zan bandit na siyasa. A ce alƙalai suna attacking ɗinmu, a ce alƙali an kai mashi ƙara tuhuma wai ya buge allo, amma ga mutane da ake kamawa suna cikin bandit suna mi kuna a kai ma 'yan sanda, sai ka ji ko kotu ba a kai su. A tuhumar da muke yi, daga nan suke suna liwa hannun 'yan sanda. Amma mu ga muna miya cikin gari za a zo a kama mu, ba wani 'yan tashin hankali muke ba, 'yan PDP muke. A ce kwamishinan 'yan sanda da 'yan sanda suna goyon baya. Wala Allah shi kwamishinan 'yan sanda ya san da haka nan ake haka nan ko bai sani ba, a tuhumance 'yan sanda ke yi wannan abu. Mun ta'allaka DIG da AIG na zone da kuma shi IG in sun sani. Abin ban bakin ciki a ce kwamishina ko shi 'yan sanda su rinka shiga su te suna kamo manya 'yan takara masu mutunci, a cewa ba. To alhamdulillah, duk abin da za a yi, Allah shi ne alƙalin. In abin da muke gani sadda muna yara muna kallo cikin fim, ana amfani da 'yan sanda ko hukuma ko prime minister Ya ƙi talakawa har Allah ya ta taushe talaka. Ran da Allah ya yunkuro talakan suna ji, ana ji ana gani, sai abin ga a wani fim da mu taba gani na sulma ko ji ta koya hara Indian ne. Dole wani ya samu, dole wani ya samu nasa.
Na'am, to amma faruwan haka din, menene matsayar ku kuma wani mataki ka ɗauka?
Matakin da muka ɗauka, ko mai girma aiki ya sani ko bai sani ba, ina sanar ma duniya, duniya da Najeriya baki ɗaya, halin da jam'iyyar PDP take ciki. Gwamna bai son a yi zaɓe lafiya lau. Gwamna ya hito ƙararren ya waɗi zaɓe, shi yasa ya son a yi ƙuna bakin waƙe.
To kowa ma
kowa ya rasa. Don abin da wannan takale-takalen da ba magana fa bandits ba, bandits da a can cikin daji, wallahi bandit na siyasa, masifar da za ta taso, mu muna tausan magoya baya mu ne. Dangane da magoya baya, abin da suka so a yi hito na hito, muna ce masu abi doka da oda. Amma sai muka ga waɗanda an ka ce su kiyaye doka da oda din, tuhumar da muke kuma suna ba da goyon baya, ana kawo mutanen mu da an kama ka a kai ƙaunar yan sanda ka kwana 3, an ce 24 hours, bancin ka kwana 3 a ɗauke ka a kai kotu. Bancin yau shekar jiya jiya aka dawo da Ikira, aka dawo da shi, kotu ta ce a dawo da shi saboda tsauraran condition da an kasa. Wai permanent secretary na jiha mai ƙarƙashin gwamnatin jiha, wanda ƙarƙashin gwamnati, wai shi aka zo ya zo ba da ya shi beli. Wani mahaukacin permanent secretary zai zo ya ce a shi beli na adawa?
Shine sharaɗin.
Shi ne sharaɗin. Sai muka yi motion cewa a wannan abu da a sako da shi, cewa a ba kowane ne ita da dai ba zai gudu ba. Muka zo aka shiga kotu jiyan ma, kotun alƙalin sai ya ce ba zai karanta motion din ba, wai sai Litinin a sake mai da Ikira gida yari. Sai ran Monday mai riga kusan sati na biyu gida yari, an sake dawa da shi. Shi ambassador ne fa, ambassador ne hoye, ambassador kana Guinea Conakry. Wai shi ne yanzu aka tsare da shi kusan sati 2, a dawo da shi gidan yari, a dawo da shi. Alƙalin da ya ba da shi beli, yana ba da shi beli, cikin awa 2 an ka sake canza mai wuri, aka mai da shi Magami ƙauye. Aka ɗauko da alƙali ya sake kiran ranar da za ta dawo, shi mai riga ya dawo, ya sake dawowa kotu ɗin. Bancin ya dawo kotu ɗin, alƙali ya yanke beli ɗin, ya maishe shi gidan yari. Bancin ya yanke hukuncin cewa ya yanke beli ɗin, aka sake mai da ambassador mai riga, bancin an maishe shi gidan yari kuma, wai aka dawo da shi satin da biyu da zai dawo ɗin, ya dawo, wai kuma ya sake komar da shi ya gidan yari sati 2. Alkali masu rawani, ku ji tsoron, ba mu cewa ba kai su ji tsoron Allah, kada Allah ya sa su ji tsoron Allah, saboda haƙƙin Allah na kansu. In kai hukunci da abin da Allah bai ce ba, zalimi kake, kafuri yake, fasiki kake. Da haka wannan abu aya ce ta sauka, sun karanta wannan abu, babu damuwa to abin da za su yi, Allah ya yi su.
Shatima Rijiya, mu duba mu gwama waɗannan maganganun guda biyu na abin da rundunar soja ta ce tana kan siraɗi na matsin lamba daga waɗansu 'yan siyasa cewa za su iya juya abin nan ɗin zaɓe. Sannan akwai maganganun Hadi Sirika, ban san ko ka saurare su ba, wanda yake cewa in dai kuɗi ne to ya yi rantsuwa da Allah sun tara kuɗi kuma shirye suke su kashe. Na zo na ji Abu ya ce makota kuke da ya. In muka haɗa waɗannan abubuwa biyu, ne kake ganin zai iya faruwa a
To shi Hadi Sirika, ka san shi giyan mulki da ni'ima, wani Allah sai ya ni'imta shi ko da dai haramun ne yake samu. Ka san ko kuɗin sata an ce a hitar masa da zakka yin shekara ta yi.
Eh, to amma shi babu tabbacin ko na sata.
A ba ce na ce ma shi ya saci kuɗi ba.
Yana ba misali.
Ni na baka Misali, ko kuɗin sata ne sun ka shekara an ce hitar masa da zakka.
Fidda.
To ka tambaye shi sau nawa yake zuwa Katsina daga nan Abuja, ka bani labari. Sannan kuɗin da ya ce ya tara, ba taɓa samun cabinet waɗanda aka tuhuma cabinet tun 1999 zuwa 2015 da jam'iyyar PDP ta ban mulki, ba a samu cabinet wadda cabinet sun ka shekara kusan 8 suna tare shugaban kasa wadda sun ka ruguguza arzikin Najeriya irin wannan gwamnati. Tuhumar da muke kenan, babban abin da ake Sun tabbata ci ya faɗi ba, ya ce akwai kuɗi.
Wato wannan kalaman nasa sun tabbatar.
To za muna tuhuma, to ga mai wanda aka ce ya yi abu a kana tuhuma mutum, sai gashi kuma ya sake tabbatarwa. To ina samu kuɗin noma yi ko can ƙasa jihar Katsina da bandit ta ciya musu kai, ba a noma, ba a komi, ko zinari ka sayarwa.
Ko me ne ya zo yi?
To ai kuɗin zaɓe ne wanda dai za a
Kuɗin zaɓe, to kuɗin zaɓe nasu ne na APC.
Shekara 8.
Na shekara 8 na ake biyan shi. Kai dai ka bari bannan da an kai cikin gwamnatin tsohon nan sun zalunce shi. Dama abin da ke kuka da cewa ya yi abin da za a ce ya bar tarihi, da suka bar tarihi wanda ma mai muni. Bai kamata irin minista ya hito yau nan kalamai ba. Kila ma Allah da ya maci bakin shi dan mu muna tuhuma, to sai ga gaskiya ta hito. Mu yayin jam'iyyar PDP, alhamdulillah, Allah ya wanke mu. Ban ce mu a cikin jam'iyyar PDP babu barayi ba.
To za a iya alakanta kalamansa da maganar da su rundunar soja da suke cewa akwai wasu
Wato ainihin in ka ga an zaɓen nan da za a yi, Allah zai fayyace abu. Ko jami'an tsaro su tsaya su yi aikin su tsakanin su da Allah, ko ba za su yi ba, Allah zai kai a wannan zaɓe. Mai cin zaɓe zai ci zaɓe. Ba wai kana bisa mulki fa, wai kana ganin kai dan kana da mulki da kuɗi da mulki. To ai mai mulki yana nan shi kuma wanda duk mulkin malikul mulku tuta mulku tuta man tasha. Da haka duk abin da za su faɗi, ila an taya su ne, ko kuma an ga abin da shi shugaban ƙasa ka faɗi, bai faɗi da yake yi, amma ba a aiwatawa, ba a aikatawa. Bai waya ce bai san abin da ke faruwa a siyasance a jihar Zamfara ba, irin cin kashin da aka yi ma jam'iyyar PDP. Bai yiwa, tunda kullum akwai DSS, akwai police corps, ko shi ana ba Ba a ɗauki matakin koyi ba.
wasu irin matakai aka ɗauka?
Ga muna an ban mu zube, mun koma ga Allah, Allah kuma zai kiyaye mu. Ba mu abin da muke tsoro sai abin da duk abin da zai samu ba Allah. Kuma duk kame kamen nan da aka yi a dokata, billahi allazi la ilaha illa huwa, qara ma PDP kwarjini ya kai. Ko ba ya tsorata mu da mu bar cewa muna adawa da gwamnati sai mun kada gwamnatin Matawalle.
Shatima Rijiya, wani ƙarfi da wani yaƙini kake da shi na cewa za ku iya karɓe wato?
Alhamdulillah, talaka da kuma sauya wannan zaɓe yadda ba na sata akwati ba ne.
BVAS.
Eh, ba na sata akwati ba ne. Ka san da na waɗa maka, na taɓa hira nan ne, in ga gwamnati za a zo a buge akwati a ɗauke a kai gwamnan house. Abin ma ban takaici, a jihar Zamfara an tuna wanda ƙananan yara sun yi voting card. Ana nan muna zaton akwai wasu jami'an gwamnati da suka tattara katin zaɓe, abin da suka yi su yi zaɓe da shi, abin da ko baiwa. Duk wanda ya je, duk kira na ga 'ya'yan Zamfara, duk wanda ya bar ɗan shi yana under age aka ba shi katin zaɓe ya je jewa, ya sani wannan zaɓe ba irin wancan ba ne. Da ganin ka an san shekarunka. Da kira na duk wanda ya tara da kuma abin da ake duk abin da ka sani na security, wanda in Allah ya so gwamnati tana aiwatar da shi, minti 5 mun samu labari. Duk abin da gwamnatin jiha za ta yi, minti 5 mun samu labari. Saboda can muna da waɗanda suke watching din duk abin da gwamnatin ke moving, duk katuttukan da an ga tsaya bako bako suna nan an tara. Abin da ake ni ran zaɓe a yi mun da hana wannan mun da hana, yaushe za a yi wannan? Ba zai yiwu ba. Zaɓen ne da aka gyara shi yasa dukkan gwamnoni da masu ƙarfi da shi hadisi ne ka Allah tura mashi asiri ya hito ya wannan magana, bai cewa tuhumar da muka ta tabbatar sun saci kayan mutane. Dan ba cewa shi Hadi ba kwamishina ba ne, ba shi a ministan kuɗi ba. To ko ministan kuɗi ya za a ce ya ci ya tana kuɗi, wa ba shi izinin ya je waɗi? An yi meeting ne na executive na ƙasa cewa a je ya faɗi wannan, cewa su APC sun tanadi kuɗin da za su iya cin zaɓe. Kuma in magana cin zaɓe ce, mi Hadi ya ƙulla Katsina? Wani abu ya yi wanda zai a ce a'a, wannan yayin abin da za a ce wai dole a bi shi?
A ba ya ce dai akwai kuɗi ba.
To akwai kuɗi na sata da aka zato sun sata, ya tabbatar da cewa an sace kuɗi.
To ina ganin za mu dan je hutun rabin lokaci, kasancewar lokaci ya, idan muka dawo kuma shirin sai daura.
To madalla.
Wasu kallon mu, shirin sharhin jaridu mu kenan da yake zuwa mu kai tsaye daga nan gidan talabijin na Kaftan Hausa, daga nan babban birnin tarayya Abuja, inda kuke kallon fa shirin yanzu kan ya ɗau ɗumi sosai, saboda ko irin muhimman batutuwan da muka taɓo wa shi bakon namu, kuma tamkar kamar mun yi sara ne akan gaba, inda kamar mun sosa masa inda yake masa kaikai ne. To da haka za mu ɗan je hutun takaitawa, za mu je mu ɗan numfasa, alabashi da muka dawo kuma shirin sai da kan sai mu ce a dakace mu.
Ina 'yan uwa al'umma masu sha'awar kallon shirye-shiryen Hausa a ko'ina a sassa daban-daban na duniya. A yanzu haka tashar talabijin ta Kaftan TV Hausa, birnin tarayyar Nigeria Abuja, ta ci gaba da yada shirye-shiryenta masu ilmantarwa, faɗakarwa da ƙayatarwa ya zuwa labaru da al'amuran yau da kullum akan decoder Star Time DDT 142 da kuma DTH 144. Tashar talabijin ta Kaftan TV Hausa, birnin tarayya Abuja, tana maraba da dukkanin tallace-tallacen hajojinku.
Gudanarwar bukukuwa, ɗaurin aure da sauran tarika. Domin neman ƙarin bayani ana iya tuntuɓar tashar ta Kaftan TV Hausa da ke Floti mai lamba 32 Ibrahim Gambari Crescent kan titin Aminu Sale Crescent, Katampe Extension, Abuja, ko a buga wayar tarho 07037280012. Kaftan TV Hausa, gamsuwarku shine farin cikinmu.
Hausawa kan ce abu na gari farin jinin al'umma. A yanzu haka gagarumar tashar talabijin ta Kaftan TV ta fara yada shirye-shiryenta da harshen Hausa. Masu ilmantarwa, faɗakarwa, nishaɗantarwa da ƙayatarwa, waɗanda suka ƙunshi ingantattun labaru da rahotanni da harkokin siyasa, tarihi da al'adunmu, sana'o'i, fina-finan Hausa da waƙoƙinmu na gargajiya. Haka zalika da shirye-shirye na musamman domin mata da matasa da ƙananan yara. Tashar Kaftan TV za ta riƙa yada shirye-shiryen nata zuwa ko'ina a faɗin duniya tare da ƙwararrun ma'aikata da ingantattun kayan aiki na zamani. A kan tashar tauraron ɗan Adam ta Star Times a channel DTT 142 da DTH 414. Ina 'yan uwa Hausa, tashar talabijin ta Kaftan TV ta yunkuro da ƙarfinta domin gamsar da ku. Tashar Kaftan TV, sabuwar duniya a tare da ku.
To madalla masu kallon, barkanmu da dawowa ta cikin shirin sharhin jaridun mu da ke zuwa kai tsaye daga nan gidan talabijin na Kaftan Hausa daga birnin tarayya Abuja, inda yanzu kan muka dawo shirin zai ci gaba. Amma kafin mu buɗe muku layi, akwai tambayar da ya kamata mu yi wa bakonmu. Umar, barkanmu da dawowa.
To barkanmu da dawa.
Yawwa.
Shattima, barka dawa. Watakila a gurguje cikin mintoci 2, ya ka kalli kalaman shi shugaban ma'aikata na fadar gwamnatin tarayya da ya ce insha Allahu Buhari zai bar gwamnati, zai bar Najeriya fiye da yadda ya same ta? Wata ya ce kaman magana ce mai harshen damo, amma dai mu yi masa adalci saboda Allah.
To, ni so da yawa in an ce fada shugaban kasa da waɗanda yan kai ƙarƙashin fada shugaban kasa, to ni ainihin dai kila kuma ka wasu ke zuwa su haɗu wasu maganganu. Ka san haka Garba Shehu tun ana yadda da magana su laye laye, shi kuma yanzu shi ma ya ɗauka shi chief of staff. To wannan ba za mu ce iko a ba. Abin da yasa zan ce haka, matsalar da ake samu, Buhari yana ji yana gani wasu matsaloli za su taso ƙasar nan, ka ji kawai bai Najeriya. Kaga matsalar da ke faruwa jihar Zamfara, bai wa a ce shugaban ƙasa bai santa ba, kuma 'yan adawa ne ake adaba. Matsalar da ke faruwa tsakanin cewa yanzu jami'an tsaro, inda za ka ga tsaro ya kamata ya tabbata, ba wai wajen bandits ba ko dawo ma talakawa da sauƙi ba. Je ka wani yaro ya huruci cewa ya ɓaci wani shugaba ko ya ɓaci matan wani, to yanzu za ka ga tsaro ya yawaita. To ni abin da na fahimta don yayi ga magana, to me yasa a ce dan wani ya yi ɓaci za a yi gaugawa a ɗauko shi daga wata jiha, ko kuma gwamnan jiha ko kuma shugaban ƙasa ko wane ne, an ce wai dan Facebook ya rubuta? Ni dan Facebook ya ta rubuta, ai ta rubuta shege shege nike sai mito shege nike. To dan ni za a ce wai a'a, wai sai an taɓa babba sannan tsaro ke tashi, amma ga bandits, ga abubuwan duk ke wakana ga tsaro, kuma bai kamata a ce wai an watsa da wannan ba, har shi ya ce wai za a lalle muna fata a sauya abin da sun ka bari don sun muna masifa a ƙasar nan.
wanda
Yanzu saboda Allah, Zamfara ba a fara samun sassauci ba, musamman makon da ya wuce akwai manyan barayi da aka
To ai abin da ba wai kama su ba, ka rasa yadda an kai, sai ga kawo jami'an tsaron ne muka tuhuma ko koya ne, sai ka an saki ko kotu ba a kai su, sai ka ga mutum an gudu shiga talabijin an kama, amma kuma ka bi ka gano ya an kai ma ya aka yi hukunci ko kotu. Amma in ka jiya kotu ta anshi mutum, to dan PDP ne wanda ya burge ya kalla allo ko kuma ya fito a dawa ya ce sai ya kada gwamnati, sai ya ga kin an kai shi kotu, ko ya daɗe wurin yan sanda ko a kai shi kotu a yi mashi hukunci. Mu abin da muka fahimta kenan. Don wannan abu da mai gambare waɗi mun labari shiru za mu ce mashi, saboda su sai abu ya taba su sannan aka hukunci.
To
In ya samu talaka ba ruwan su da shi.
Bari mu ƙyale ka da masu kallon mu ji, watakila akwai tambayoyi da yawa cikin wannan zantawa da muka yi da wannan sharhi da ya gabata. Watakila ko wasu za su ga ma kira na farko, ko za su amince da kai ko yaya. Bari mu ji. Assalamu alaikum.
Assalamu alaikum.
Wa alaikum salam.
Na wake kan layi?
Wa alaikum salam.
Eh, muna jinka.
Malam Babu, barka da asuba.
To, barka ka dai.
Eh, barka ka dai.
Ina muku barka da asuba da kai da Abdul Fattah da kuma babban bako da Zamfare ɗan uwana wanda muka fito gefe ɗaya, sai dai ni sunana a Kwamarar Nasir Umar Gobir.
To.
To ya duk Zamfara ce, daga baya kuka ƙwace.
Wanda muka fito yanki ɗaya da shi. A barka da zuwa wannan fili mai albarka.
To, barka ka dai, a gurguje bismillah.
A gurguje zan fara da yi ma shi babban bako wani tambihi na cewa kamar dai da kuka sani, ya sani cewa akwai kwamiti na Abdulsalam Abubakar da aka kafa domin ainihin sulhu game da harkokin zaɓe wanda za a yi na shekara ta 2023. To, ina ganin shawarar da zan ba 'yan uwana 'yan jam'iyyar PDP na jihar Zamfara, ban sani ba ko sun riga sun aiwatar, su rubuta wasiƙa zuwa ga wannan kwamiti su faɗa musu abin da ke faruwa a jihar Zamfara tun da wuri, ga abin da ke faruwa, domin ɗaukan mataki na gaggawa idan ya kamata. A wannan shine shawara da zan ba 'yan uwana 'yan jihar Zamfara, 'yan jam'iyyar PDP. Kuma ni na sani, ni da na fito daga Sabon Birnin Gobir, na sani da ikon Allah duk abin da Bello Matawalle zai aikata muku ku 'yan jam'iyyar PDP a jihar Zamfara, na san kun gama cin zaɓe na shekara ta 2003, na san no PDP ta gama cin zaɓe a jihar Zamfara.
Da 23. To na.
A gurguje zan tafi ga magana Hadi Sirika. Hadi Sirika, ina tabbatar ma da jama'a, duk da ni ba ɗan jihar Katsina ba ne, na san Hadi Sirika a yau ɗin nan aje a yi zaɓe wata shi ba zai iya ci ba. Saboda haka mu bai dame mu ba idan Hadi Sirika yana cewa sun tara kuɗi, in sun tara kan taɓa sama. Jihar Zamfara, jihar Katsina ta fi ƙarfin sa Hadi Sirika. Shi ya sani ne, saboda ba kai ka ya sani a kasa 100 Hadi Sirika zai iya kawo abin da babba kai ta zai iya kawo cikin kashi 100 Hadi Sirika zai iya kawo kashi 10. Saboda haka maganar jam'iyyar APC a jihar Katsina ta riga ta ƙare, ta riga ta ƙare, babu maganarta. Sai maganan Emefiele, gwamnan babban
Eh, to wataƙila da za ka ɗan takaita saboda mu ba sauran masu dama.
bisa Mutane sai a ce wai duk abin da ake yi a gwamnati.
Eh, Malam Umar ko Umar ne yace?
A duk abin da ake yi a gwamnati wai Buhari bai sani ba.
Eh, nace ko kana jin mu Kana jin mu?
da hannun Buhari.
Muna godiya.
Eh.
Duk abin da ake
Bari mu je ga mai kira na gaba saboda mu ba wasu damarmaki, na ga kamar bai jin mu ne. Assalamu alaikum.
Amin wa alaikum assalam wa rahmatullah.
Yawa, na'am, dawa muke tare?
Umar Gombe, dan gwagwarmaya da Abdul Fatah dan kishin ƙasa, ina maku
Saboda mun taɓo.
To, muna godiya, barka da shigowa.
Kana magana da Alhaji Abubakar dan Hausa na jihar Tara Kwantagora.
To na'am, Malam Abubakar dan Hausa, barka.
To, ina dai abu na farko, babanmu ina fara jajanta mashi da itila'in da ke faruwa a jihar Zamfara na son zuciya. Don saboda wanga itila'i da ke aukuwan yan uwanmu harka ce ta son zuciya, to kuma idan Allah ya ce wanga kai ne, to ban yi tunanin akwai wanda ya sai hana. To sai dai shi baba wata magana da ya yi cewa baba ina so su saka muna aka alamun san da cijo idan ba APC yake ba zai cewa ku je ku yi waɗa ko ku ci mutuncin wani. To amma ina so baba su saka muna mara, wallahi ba alfahari ba, ban tunanin bindiga na iya kama ni. To baba ku saka muna mara, waɗanda jami'an tsaron da ake sa suna muna cin duniya, suna ci muna mutunci. A wajen fata ina so in sanya har yancin ku muke so mu kwato, saboda ka sani a jihar Zamfara don gaska waɗi gaskiya aka lakkaɗa ma ɗan jarida kashi, aka ci mashi mutunci a jihar Zamfara fa. To wanda abu harka ce ta ganin dama ta son zuciya, ai faɗuwa rana ce da kasan ta hito za ta faɗi yan Allah ya haka gwamnan jihar Zamfara duk ta'addancin da zai yi mun san su ke su ci gaba da yi. To Sai maganar Haji Surka.
To a gurguje ai Hausa saboda
wata maganar da ya yi ku sani shi ma ya yi ta da yawun shugaban kasa, ba wai ya yi ta shi karan kanshi ba, kamar yadda babban gwamnan banki ya fito ya ce shugaban kasa nan ba ɗaya ya tsaya mashi. To ina ɗan APC wanda ya san kunya da cewa Buhari bai san wani abu ba, yau ga nan ba ɗaya ta yi amfani ta tsaya wurin da za a cutar da al'umma. To sannan Buhari ya mance cewa wai za a tura shi wani ɓangare guda da wani ba ɓangare guda ba ne. Gaba ɗaya da lokaci ke akwai ina ya faɗin ɓangare da shi wanda za mu riƙa tuna da shi mara daɗi. To sannan ita majalisa ta yi kuskure, don saboda da inda ta ana sunanta na majalisar wakilai ba majalisar Buhari ba, ai ba abin da ya kamata ya kenan ba. Ma'anar wakilci sun mance ma'anar wakilci suka juya, tunda sun ce su ya an shata ne. Magana suna neman gwamnan babban banki, babu abin da za a yi. Me jiya ta yi balle yau, babu abin da za a yi. Wai sai da so hukumar da suka samu su ban mu ita a kai ƙarshe. Allah ya kawo mana
To ɗan Hausa muna godiya ƙwarai.
To ina muku fata alkhairi.
Yawa, sai dai wannan batun bindiga ɗin nan muna bara.
Ku koma ga Allah ya magani bindiga.
Lalle fa kana godiya
Assalamu alaikum. Ga wani kira na gaba.
Masha Allah, Abdul Fatah, da fatan kun tashi lafiya.
To barka da mutanen Durumi.
Masha Allah, kuma kana magana da Suleiman Adebayo mazaunin Durumi.
To barka barka da shi.
Yawa, farko ina ma babban bako fatan alkhairi, Allah ya saka mashi da alkhairi, Allah mai da shi gidansa lafiya.
Allahumma amin.
Yawa, masha Allah. Sannan labarin da ya ɗau hankali na, wato labarin yadda take magana cewa shugaban kasa Muhammadu Buhari ya ce zai bar Najeriya kamar yadda ya same ta ko kuma fiye da yadda ya same ta. To mu a zahirin gaskiya ko yanzu ya bar Najeriya mun san yadda ta gurɓace nan, yadda ya gurɓatar da ita haka. A zahirin gaskiya mun ga irin canjin da ya kawo mana wanda bai haifar mana da mai ido ba. Kowa ka yadda yin ba ma sai ya faɗi ba, mun san abin da ya kawo ya bar ƙasar nan bala'i da masifa da yunwa da talauci da suka addabi al'umma ƙasar nan, da shi wannan tsari da wannan babban banki yake kawo har yake goyon bayansa. To a zahirin gaskiya ko yanzu ya tafi mu mun ga abin da ya shuka mana wanda ba mu yi marhaban da shi ba, sai dai mu roƙi Allah subhanahu ta'ala ya yi mana sauyi na alkhairi da irin shugabanci wanda ba irin na shugaban ƙasa Muhammadu Buhari ba, don wannan shugabancin ba kwarewa a ciki, babu iyawa a ciki. Tallaka kullum sai azaba yake sha, kuma yana faɗin matsala ta, sannan ba a kallon matsala shi, sai dai abin da su suka ga dama suke yi. Ba wannan ya nuna talle wannan mulki da ake yi ba ana yi ba ne dan talaka, domin in dan talaka ake yi, talaka yana shan wahala, yana shan azaba. Sannan yana faɗa wa shugabannin nan ko in kula sun maida kullum sun yi kunnan oshabu da al'umma sun bazu da suke jin daɗin wannan gwamnati saboda su a cikin madafun iko. To mu abin da muke roƙon Allah subhanahu ta'ala ya ba mu shugabanni na gari. Idan wannan shugabanni mun ga takarar su babu magana talaka a rayuwarsu. Kuma ina ma dan takarar gwamna na jihar Zamfara da ta Dauda Lawal Dare addu'a Allah subhanahu ta'ala ya aza shi ga nasara. Dukkan makiyan da suke so su yi mai alwundana akan wannan shugabanci, muna roƙon Allah ya karya mana su, ya mana maganin su. Allah ya ba mu zaman lafiya a jihar ta Zamfara. Ku tashi lafiya daga Suleiman Adebayo Mazalin Dore.
To masha Allah, muna godiya da wannan kira. Assalamu alaikum. Assalamu alaikum.
To wanda ya samu matsalar sadarwa.
To ya samu matsala. Ina ga bari mu je ga kira na gaba. Ga wani akan layi. Da wa muke tare?
Assalamu alaikum.
Wa alaikum salam.
Malam Umar Gombe da Abdulfata da kuma Shantima Rijiya da Tijon Arziki. Dan gwagwarmaya, dan kishin ƙasa wanda baya tsoro ya fayyace gaskiya ko mai ɗacinta a wannan lokaci.
Na'am.
Suna na Sanusi Lalan daga Gusau, jihar Zamfara, Najeriya.
To Malam Sanusi, barka da shigo.
To zan fara da maganar da Shantima Rijiya ya dora a kanta ta halin da jam'iyyar adawa take ciki a jihar Zamfara. To magana ta gaskiya, a tarihin Najeriya ba a taɓa samun gwamnatin da take yunkurin ta karya tsari na dimokuraɗiyya ba irin gwamnati mai ci yanzu mai jiran barin gado a jihar Zamfara. Domin gwamnatin jihar Zamfara tana yunkurin kawar da tsari na 'yanci kuma tsari na dimokuraɗiyya wanda yanzu duka duniya inda aka ci gaba shine ake alfahari da shi. Domin tsari na dimokuraɗiyya ya ba kowane ɗan ƙasa dama ya bi dokokin ƙasa kuma ya aiwatar da neman yekuwar zaɓe a lokacin da dokar hukumar zaɓe ta ba da dama. Amma jihar Zamfara ana amfani da jami'an tsaro wurin Cutar da abokan adawa a wannan ɓangare. Ko muna kira gwamnatin tarayya, idan ta sani ko bata sani ba, hukumomin tsaro a jihar Zamfara sun zama 'yan amshin shata, kuma da su gwamnati take amfani tana cin zalin al'umma, ana cuta ma al'umma a wannan jiha. Kuma mun yi korafi duk inda ya kamata a ce mun gabatar da koke, har yau ba mu ji wani sakamako ba daga manya-manyan mutane wa'anda doka ta ba da dama su kare rayuka al'umma da dukiyarsu kuma su kula da walwalar 'yan ƙasa. Da wannan muke kira ga gwamnatin shugaban ƙasa Muhammadu Buhari, in dai har gwamnati ce wadda ake tsari na demokuraɗiyya kuma dokar ƙasa tabba kowane ɗan ƙasa dama, ya gaggauta duba yiwuwar halin da abokan adawa suke ciki a jihar Zamfara. Ana amfani da jami'an tsaro suna kama 'yan adawa ana gallaza musu. Yau ta kai jihar Zamfara idan an ganka da rigar ɗan takarar gwamna mai jiran gado da Dauda Lawal Dare, za a iya kama ka ba tare an ganka da ko allura ba. To wannan ba ƙaramin ƙalubale ba ne a wannan ƙasa, ko ba ƙaramin ƙalubale ba ne a wannan jiha ta ta Zamfara. Da wannan muke kira ga shugaban kwamitin wanzar da zaman lafiya ɓangaren sha'anin tsaro, tsohon shugaban ƙasar Najeriya Janar Abdulsalam Abubakar, muna sanar da shi halin demokuraɗiyya take a jihar Zamfara, su kawo mana ɗauki domin kauce ma tashin hankali, domin mu 'ya'yan jam'iyyar PDP a jihar Zamfara mutane ne masu bin doka da oda. Ba ma fatan wani abu ya kasance wanda baya da daɗi a wannan ƙasa. Sai kuma maganar da Shatima Rijiya.
Bari mu, Malam Sanusi, bari mu daga wasu wayoyin saboda akwai mutane.
Lafiya, suna na Sanusi Lamido kusan jihar Zamfara, Najeriya.
Muna godiya da Eh, to madalla, bari mu sake sauraron wasu muryoyi din watakila.
To ni ma na gode.
Assalamu alaikum.
Assalamu alaikum.
Wa alaikum salam.
Assalamu alaikum.
Wa alaikum salam, muna jinka, bismillah.
Eh, sunana Dawud daga Gombe.
To Malam Dawud.
Na ga dan uwana ne.
To bismillah.
Malam Dawud.
Bismillah.
Ni ina yi wa nasiha wa wannan forum din ko kuma wannan majalisi wa al'umman Najeriya ga baki ɗayanta ta fito ta zaɓi abin da take so.
To.
Kar su zauna a gida su yi ta surutu sai wane sai wane, wannan ba shi ne abin da ya kamata ba.
Haka ne.
Abin da ya kamata shine su zauna su fito da katin zaɓen su, su zaɓi wanda suke so.
Allah shi bada mu.
Ba zagin wane ko cin mutuncin wane shi yake tabbatar da abin da yake ra'ayinka ba. Abin da yake ra'ayinka shine babba guda. Wannan katin zaɓen ka same shi, kar mu zanto mun tsaya muna ta surutu na banza da wofi a cikin al'ummar mu. Amma katin zaɓen na shi ne kadai zai taimake mu zo mu zaɓi abin da muke buƙata.
Allah ya sa.
Abin da ya faru ya riga ya faru. Mun ga gwamnatoci kala-kala tun daga farko har zuwa yanzu, daga kan Obasanjo, Goodluck Jonathan, Yar'Adua, waye, duk mun gani. To amma don haka ni kawai katin zaɓe nake cewa mutane kowa ya fite dangwala abin da yake buƙata.
Gaskiya ne, wannan nasiha ta yi,
Defending.
Wannan shine na muku fatan alkhairi gaba ɗayan ku.
Muna godiya Malam Dawud.
Insha Allah.
Allah kuma ya saka da alkhairi da wannan zama da ake yi din, kuma za mu ci gaba da shigowa ciki.
To muna godiya ƙwarai da gaske.
Dattijo babanmu, Allah ya saka da alkhairi.
To Allah ya bada iko. To yana
To muna godiya Dawud daga jihar Gombe.
Muna da sauran mintoci
Eh, za mu iya ɗaukan kira kamar guda biyu haka zuwa uku.
To shikenan, bari mu ƙara kira biyu sai Shatima ya rufe mana. Assalamu alaikum. Wa alaikum salam.
Alaikum salam.
Assalamu alaikum.
Alaikum salam.
Muna jin ka.
Ina magana da Mujtaba da Naci.
Daga ina kake kira, Malam Mustapha?
Da kuma babban bako, ina muku fatan alheri.
To muna godiya, muna amsa.
Fatan kun tashi lafiya dukkan suna lafiya.
Daga ina kake kiran mu?
Daga Zamfara.
To kai ma daga Zamfara ne. To bismillah, bismillah, ka dan rage karan akwatin talabijin ɗinka sai mu ji ka da kyau.
Eh, to ai na kus na nisanta da shi.
To shikenan, to bismillah, bismillah.
Abu na farko, ina ma ban bako barka da zuwa.
To yana amsawa.
Yana jin ka, eh.
To sannan tabbas a jihar Zamfara yau muna cikin wani hali na halin ƙanikayi.
Subhanallah.
Irin halin da mai girma gwamna ya samu a ciki.
To kamar wani iri kenan a gurguje?
Ya dokar tsari na demokradiyya. Abin da demokradiyya ta yi ruling mutane yadda ya kamata ko kuma yadda suka so. So to mai girma gwamna duk ya hita wa'annan ya samar wa mutane ayyukan ci gaba da kuma abubuwan da mutane ka buƙata na yau da kullum.
Na'am.
Ba mu da. Sannan ga sha'anin tsaro da ke da taɓarɓarewa, an ba bandit suna abun da sun ga dama, wasu yankuna yanzu haka suna ƙarƙashin wa'annan 'yan ta'adda. Kuma gwamnati ta sani kuma ta san da su, kuma ɗan wa'annan mutanen da suke rulin wa'annan ƙauyukan suna nan kusa ga ƙauyukan, amma ita gwamnatin jiha ta zura ido, sannan ta kai kokenta ga gwamnatin tarayya a kawo mata agaji, kuma duk haka nan ta zama ta yi banza, ta yi watsi da mutane. Wannan yana ɗaya daga cikin dalilan da mu kan mun ka fahimci cewa lallai wannan gwamnati abun da aka ranta kawai ra'ayinta kawai ta yi, ba ta damu da al'umma ba.
To Sanusi ko? Sanusi muna Mustapha yawa.
Wannan ya kawo Al'umma sun fi juya mata baya har yanzu muke kai sun gano cewa in Allah ya yarda da an yi zaɓe sun waɗi, shi yasa suka ƙoƙarin ganin cewa duk wata hanya sun kawar da 'yan adawa. Wannan kuma yan Allah ya yarda ran zaɓe ko da 12 na rana zai yi.
To Mustapha, muna godiya.
To muna godiya Mustapha. Muna to madalla muna
Sannan idan ma koma can ɓangaren
A'a, bari mu sake daga waɗansu abin da ɗin muryoyi kuma mu ji, wato kowa ya kira bai son tsayawa na kula. A yau wa alaikum salam.
Umar Gombe, barkan ku.
To barka dai, gashi kama ya samu matsalar sadarwa.
Ya samu matsala, Mun fara
Ina ganin za mu ƙara iya ɗaukan kira guda ɗaya sai mu karkare shirin ba bakon mu dama tare.
kira ɗaya ba, to wataƙila ma ko shi ɗin ne. Bari mu ji kira na ƙarshe. Assalamu alaikum.
Assalamu alaikum.
Wa alaikum salam.
Barka dai, da wa muke tare kuma daga ina?
Sunana Muhammadu Garba daga Koko, Kebbi State.
To Muhammadu Garba, barka da shigowa. To shi ma
Ka ɗan rage sautin akwatin talabijin ɗin naka.
Abinda nake so in gaya ma wannan hili mai albarka.
To shi ma yana da ɗan tangarɗa na bari bari mu ɗauki layi na ƙarshe mu ji, watakila in shi ma bai daidaita ba sai mu ba bakon mu dama.
Hello, kuna ji ko?
Eh, yawa. Salamu alaikum.
Salamu alaikum warahmatullah.
Wa alaikum salam.
Malam Umar da Rufata, barkan ku da juma'a.
To barka dai, da wa muke tare kuma daga ina?
Da sunan Abdurrahman daga nan Nasarawa State.
To barkan ka da kai ne kira na ƙarshe.
To Abdurrahman, yawa a gurguje don Allah, kai ne mai kira na
To masha Allah, gurguje wallahi na wasu sai a musu dan bayani cewa da Allah su riƙa takaitawa, akwai muna nan kan layi ba mu san su dan uwa.
Haka ne, gaskiya ne.
Naga akasari da NPDP ne suna hijacking din shirin gaba ɗaya.
To kai wace jami'a ya bai?
To mu dai babban bako ne masa fata alheri, ina masa barka da zuwa wannan shiri kuma.
To yana amsawa.
Akwai wani dan uwana daga Gombe ya ba da shawara mai kyau.
Eh, haka ne.
Malam Daudu yake cewa da Allah wasu maganganu da riƙa tausasa su kawai dai ranar zaɓe a fito a yi zaɓe kuma a zaɓi wanda ake so. Abinda shi shugaban kasa Muhammadu Buhari kullum ke bayani kenan. Za a yi zaɓe na tsakani da Allah.
Allah ya sa.
Haka yace.
Free and fair election za a yi in Allah ya ta.
Allah ya sa.
Saboda haka in dai ba 'yan adawa sun tsorata ba, sun firgita da maganganun Ado Doguwa da maganganun Hadi Sirika kaza kaza kaza, su tsaya su fito su yi zaɓe. APC tana nan da karfinta, za ta kada su wallahi.
To Malam Muhammad, muna godiya mutanen jihar Nasarawa.
Da mu muku fata alheri, dan jima.
To
To muna godiya, ina ganin lokaci yayi da za ba shi bakon mu dama domin tattara waɗannan bayanan taliki.
To sauƙi abin, mu dai ba mu rantsuwa da cewa za mu ci zaɓe.
To.
An Allah ya so dai za mu ci zaɓe.
Na'am.
A washi da yake rantsuwa.
To.
Da kuma katin zaɓe da ya ce mun tanade shi da yadda Allah.
To na'am.
A jihar Zamfara da yadda Allah gwamnati ce aka razana. Kuma gwamnati mai ci wadda ta ce za ta kiyaye haƙoƙin mutane. Ta bar bandits ta dawo tana faɗa da A ba magana haƙoƙi.
Ba ta da kiyaye haƙoƙin Kana nufin Zamfara ba su shaida gwamnati?
A ba mu shaida ba, saboda mu yanzu a da mu a bandits.
Na'am.
Dan mu aka kai gidan yari. Su ga bandits suna can suna nasu aiki. Kaga wato mun zan bandits, political bandits ne.
Lalle fa.
Kuma wanda da yake cewa ana babatu da sauransu, Abin da in an ka taɓa ka, dole ka zo ka faɗi. Don mi shi bai jajanta mana abin da ya faru ba? Duk wani ɗan APC da zai magana, bar ka taɓa je ya ce ya jajanta mutanen Zamfara kan adawa da ake da su.
A wasu suna faɗi.
Ba to ai shi yanzu abin da ya faɗi wai muna maganganu, to ƙuri'ar gare su. Na ga wasu da an kai taro, shugaban jam'iyya na ƙasa yana taro a Nasarawa, ana cewa ba ma yi. Ko mutanen Zamfara suka ce Nasarawa suka ce su ce a ce ba yi. Kowa social media ɗin nan tana tabbatar abin da jam'iyyanci kowace jam'iyya yadda take da ƙarfi a jihar. Ba mu cewa duk PDP tana da ƙarfi duk Najeriya.
Kuma kun je Maiduguri, wasu an ce ba a yi.
To an ce ba a yi, hajji ban ma an yi. An kuma zaci shi jajere ba zai taɓa taro irin haka nan ba. To kaga yanzu mutum yana yanzu wanda a tare da gwamnatin jihar Zamfara, wanda bai zaɓen gwamnatin jihar Zamfara, da irin taɓa mutanen ga da ake ana kai su gidan yari, yan uwansu ne suna APC, APC za su zaɓa can baya. Amma yanzu ka kama ɗan uwan shi ka kai shi gidan yari babu dalili. Yanzu hasata sun hasala, sun da sun ce su ba su barin APC, suna jira a gama rabon ganimar da za a ba su, kuɗin da hadisi ne kai ce kila jihohi za su zuba su a bayan su kama kwaso su tonton ɗin su su je su zaɓi PDP. Don haka ga alhamdulillah, da haka kira na ga 'yan jihar Zamfara su yi haƙuri da duk lalura da in Najeriya duk inda aka ƙalubale game da jam'iyyar PDP, su yi haƙuri. Muna ba da shawara kowa ya riƙe katin zaɓen shi. Katin zaɓe shi ne makamin da za mu jewa.
Shawarar shi.
Maganar shawara ai ba shi zai faɗa mana shawara. Mu da mun ka waɗi zaɓe, mu mun ka san ciwon da ka cin mu na cewa mun kasa. Kuma yanzu kasa sai ta ɗara abin da su suka kasa. Mun kasa kashi 30 cikin 100, su ko yanzu kashi 70 cikin 100 cikin shekara 8. Mu cikin shekara 16 mun kai kasa cikin kashi 30. To kaga alhamdulillahi, wannan soyayya da aka yi ma Atiku da tahiyar jam'iyyar PDP, soyayyar da aka yi ma 'yan takarkari irin gwamnan jihar Zamfara Dauda Lawal Dare, wannan abu ba yin su ba ne dukansu, ji ne, zaɓi ne na Allah, saboda hukumar da mutanen Najeriya suke ciki. Amma da ya so yana sai kare APC, sai ya ce an kawo kaza, an yi kaza, an yi kaza, na wanda za a kawo cewa an tabbatar da APC ta abin da Allah wani koyo shi zaka je APC baka ga wani Anas ba dan Kano yana tsaye dan APC ne, ya ce shi ne zaɓen APC saboda ya san bala'in da take. Da haka ina godiya ga mutanen jihar Zamfara da Najeriya baki ɗaya. Allah shi ba mu zaman lafiya, ya ba mu ƙarfi gwiwar da za a yi zaɓe, a yi zaɓe lafiya, kuma Allah gwada mana ranar da za a yi zaɓe a ƙare.
To wannan haka yake, masu kallon mu duka duka na muka ga dasa aya a cikin shirye-shiryen mu na wannan makon ma gabaki ɗaya, sai kuma ranar Litinin idan Allah ya kai mu muna ɗauke da wani sabon shirin. A madadin hukumar gudanarwa na gidan talabijin na Kaftan Hausa, sunana Abdul Fattah Hassan tare da
Umar Muhammad Gombe, a madadin bakon namu na yau kuma Alhaji Faruku Ahmadu Gusau, wanda aka fi sani da Shattima Rijiya, da kuma ku da kuka bugu kuka ba da taku gudumawa daga bangarori daban-daban a cikin shirin namu na yau. To a daidai wannan gaba muke cewa mu kasance da fatan za a yi sallar Juma'a lafiya, mu kasance lafiya masu.
Muna godiya.